Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu, kashi na ɗaya, na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silove. Gafaran ku dai masu gida, wata doguwar dattijuwa ta faɗi tana sawo kanta cikin tsukakken gidan mai kama da akurkin kaji. Wa nake ji haka kamar kuluwa? Ta faɗi tana fitowa daga tsukakken ɗakin wanda gab yake da zubewa. Ba kama bace, ni ce dai Tuluwa, ta faɗi tana washe haƙoranta wanda ta yi musu ado da haƙorin maka sama da ƙasa. Rungumar juna suka yi cike da murna na yaushe gamo. Da sauri Inna Laure ta faɗa ɗakinta tana faɗin maraba. Tabarmar kaba ta ɗauko haɗi da shimfiɗa wa Tuluwa, aka sake gaisawa kamar da yadda al'adar mu take. Washe baki Inna Lauren ta yi tana faɗin, ashe baki manta na ba Tuluwa, zaki neme ni? Ya mutsa fuska Tuluwa ta yi bayan ta ƙare mai gidan kallo wanda bai fi girman falonta na birni ba. Gyaɗa kai ta yi ta ce, ba dole na neme ki ba. Na ji labarin kina nan kina son kashe kanki da miyar kuka bayan ba zaman wani kike ba a wannan takurarren ƙauyen. Dan gyara zama Inna Laure ta yi ta ce, kamar kin san abin da ke damuna Tuluwa. Tunda Allah ya yi ma malam rasuwa na shiga halin ha'ula'i, babu mai taimaka min, gani marainiya, kowa ya juya mana baya, ga kuma yara. Tuluwa, ya zan yi? Cike da tausayi take kallon ta, duk ta bi ta yamutse, baka ce Laura ce da ta yi tashin kyau tana budurwa ba. Kar ki damu Tuluwa, komai zai wuce da izinin Allah. Kar ki damu Laure, komai zai wuce da izinin Allah. Kau da shirin da Tuluwa ta yi tana faɗin, yaran fa ko ba sa nan ne? Shigowar Aliyu autan Inna Laure ya sa ta dakatawa daga zancenta, har ƙasa ya gaida Tuluwa don tarbiyyar da Inna Laure ta musu kenan. Maryam ce ta shigo gidan bakin ta ɗauke da sallama tana riƙe da hannun Kausar. Ƙura mata idanu Tuluwa ta yi tana tabbatar da kamar da ta yi da Laure, dan har ta fi Lauren kyawu ma. Gaisuwar da Maryam ta yi mata ya sa ta firgigit ta dawo daga tunanin da ta faɗa. Shafa kan Maryam ta yi tana murmushi haɗe da faɗin, lalle ga mai kama da ke Laure, har ta ɗara ki. Yar dariya Laure ta yi ba tare da ta ce komai ba. Duban innar ta Maryam ɗin ta yi ta ce, wallahi inna wata ran zan ba wa Aliyu kashi. Duk lokacin da za mu dawo sai ya ta gudu a hanya. Ta ƙara shi maganar ta tana hararansa da maƙosa Inna Laure za ta yi ya lafi a bayan Tuluwa yana kuka. Yar dariya Tuluwa ta yi tana faɗin, haba Laure, ƙyale sa, ba zai ƙara ba. Ƙwafa Inna Laure ta yi tana faɗin, baya ji ne fa Tuluwa. Allah ya shirya mana su kawai. Amincewar Inna. Ganin har bayan azahar ba ɗaura sanwar rana ba ya sa Tuluwa cire 500 daga jakarta ta miƙa Maryam da ke ninke kayan makarantar da ta cire ta ce, Ungo Mairo, maza je ki wajen Uwale mai doya da ƙwai ki siyo mana na du. Zara ido Inna Laure ta yi ta ce, haba Tuluwa, ke da kika kawo mana ziyara mu ya kamata mu miki hidima ba ke ba. Kallon Maryam ta yi da ta yi saroro hannunta riƙe da hijabinta. Maza je ki mana diyar albarka, kar ki tsaya wasa. Da sauri Maryam ta fice jiki na rawa ga murna, yau za su ci doya da ƙwai na Uwale mai shegen daɗi. Yanda Inna Laure ta so magana Tuluwa ta ila ma ta yi zaton wani labarin duniya ta kamata. Cikin mintuna ƙalilan Maryam ta shigo da sallama cike da ɗoki. Ƙatuwar baƙar leda ce da aka shaƙe da doya da ƙwai. Zuba kowa ta yi yanda zai ishe su, suka ci suka yi kat. Tabbas yau sun yi farin ciki da zuwan Tuluwa, don da taimakon Allah da nata suka cika tumbinsu. Sai yamma lis Tuluwa ta yi musu sallama bayan ta je shagon ɗan gurgu da kanta ta yi musu ɗan cefane. Har zaure Inna Laure ta rakota tana hawaye haɗe da mata godiya. Yau kam iyalan Inna Hansai kamar yau take sallah a gunsu, dan taliyan murji Maryam ta dafa musu tana ta ƙamshin daddawa. Dafa Maryam Aliyu ya cike da murna yake faɗin, za mu ci daɗi ko adda Maryam? Murmushi ta yi ta ɗan rungumosa cike da tausayin rayuwarsu. Sai dai ko hakan ma sun gode ma Allah tunda ya azurta su da lafiya. Waje ɗaya ta haɗa musu abincin da kanta ta zuba ma innar su nata daban. Bayan sun kammala ta gyara wajen, suka kife kayan da suka ɓata, sannan suka kwanta don gobe da makaranta. Kiran sallar da aka kwaɗa akan kunnenta, don haka ta miƙe bakinta cike da addu'a. Gefe ta kalla ga innanta na nafilfili, don haka ita ma ta sauka a gurguje ta yi alwala bayan ta kewaya. Sai da ta gama zikirinta tukunna ta miƙe tana ninke darduma har ƙasa ta gaida Inna. Inna Laure ta amsa cike da kulawar diyarta. Fita ta yi domin gudanar da 'yan kaye-kaye na gida.
Wanda ta ɗauke ma innarta komai. 7:30 sun kammala komai, sauri sauri take shan ruwan kokon da siga bai wadata a cikinsa ba. Kallon Aliyu ta yi, da sauri ya ajiye kofin yana bin bayan su da gudu. Ƙofa Inna Laure ta yi ta ce, "Da ka tsaya mashiririci kawai." 'Yan kayan da suka ɓata ta ɗauraye tukunna ta ɗan yada a ƙarƙarinta. Kamar daga sama ta ji muryar Tuluwa na buga sallama a cikin gidan. Fitowa ta yi cike da fara'a ta shimfiɗa mata tabarma. Bayan 'yan gaishe-gaishe, Inna Laure ta dubi Tuluwa ta ce ma, "Sai na ga kamar da magana a bakinki." Gyara zama Tuluwa ta yi tana faɗin, "Wannan haka yake Laure, wallahi tun jiya da na bar gidan nan halin da na gan ku ciki ya tsaya min a zuciyata. To sai na ce bari ko za ki iya yin aikatau a birni kya samu na riƙe 'ya'yanki, dan dai zama haka ba zai yi ba Laure." Cike da farin ciki Inna Laure ta ce, "Babu abin da zan ce miki Tuluwa, sai Allah ya biya ki. Tabbas ina so idan an samu." Nan suka ci gaba da shawarwari tukunna Tuluwa ta yi mata alƙawarin za ta ji ta dan yau za ta koma. 2000 ta bawa Laure, ta yi ta godiya ta tafi kamar kar su rabu. Bayan kwana 2 Tuluwa ta dawo ta sanar ma Inna Laure an samu aikin kuma da albashi mai tsoka. Cike da jin daɗi Inna Laure ta dubi Tuluwa tana ƙara godiya. Ƙara kai kofin silba na faro-faro ta yi mai sanyi ga bakinta wanda Inna ta kawo mata, ta ce, "Ke dai bari Laure, wallahi kin yi sa'ar samun aiki gidan Hajiya Habiba dan tana da alkhairi sosai. Gashi ta ce ₦10,000 za ta dinga biyan ki duk ƙarshen mako." Wani hawaye ne na murna ya karyo ma Laure, ta sanya gefen zaninta tana gogewa. Gyara zama Inna Laure ta ce, "Sai dai ba nan gizo ke saƙar ba Tuluwa, ɗiyoyina nake ji wa zan bar mawa, dan na san dangin malam ba riƙe min su za su yi ba." Dan jim Tuluwa ta yi cike da tunani dan ita duk hangen ta ma bata zo nan ba. Duban Laure ta yi da ta ɗan yi shiru alamar tunani ta ce, "Kar ki damu, sai ki taho da su, tunda kin ga ina da gidan da nake zaune, sai mu zauna tare har Allah ya hore maki ki kama haya." Farin ciki Inna Laure ta shiga yi wanda baya misaltuwa. Nan Tuluwa ta ce ta gama shirye-shiryenta, nan da sati 2 za ta dawo su tafi. Har ƙofar gida ta rakota bayan ta ajiye masu Maryam 'yar tsarabar da ta kawo musu. Cikin sauri Dije ta sauka daga jikin katangar gidan da ke maƙwabtaka da na Inna Laure. Gyaɗa kai ta yi bayan ta kwashe maganganun da su Inna Laure suka yi da Tuluwa. Jiki na rawa ta ja mayafi daga kan igiyar shanya tana faɗin, "Kamar Ladi, kamar Ladi ta ji wannan zancen kuwa." Sai da ta fita ta ga ashe abin tatar koko ta yafa. Sheƙewa ta yi da dariya kamar sabuwar kamu tana jinjina yau akwai rigima a gidan Malam Habu. Dije maƙwabciyar Inna Laure ce kuma aminiya ga Ladidi wanda mijinta yake yaya ga Malam. Duk ƙauyen babu wanda bai san Dije ba in dai ta fannin gulma ne da haɗa faɗa, to ta yi ƙaurin suna a nan. Don haka duk wani rayuwar gidan Inna Laure da mijinta a kunnenta yake don ta ƙware a fannin musu laɓe. 'Ya'yan Dije biyu mata wanda ta kasa tsayawa ta yi musu tarbiyya. Bayan rasuwar mijinta ne abin ya ƙara ƙamari don kasuwanci ta fara na dillanci da kayan miya. Hakan ya sa gidan baya rabo da mata masu irin halinta. Da farko ganin yadda Inna Laure take jin daɗin gidan mijinta ya sa Ladidi ba ta shawarar ko za ta auri Malam Kabiru mijin Inna Laure wanda ya kasance yana da ɗan rufin asirinsa. Sai dai tun kafin su fara gudanar da ƙudurinsu Allah ya amshi ran shi sanadiyar zazzaɓi na kwana ɗaya, ashe na ajali ne. Inna Laure ta shiga halin tashin hankali ita da 'ya'yanta, kasancewarta marainiya ga dangin mijinta sun sanya ta a gaba. Haka ta gama ta kaba, duk wasu 'yan kadarori na malam suka amshe, sai gidan da suke zaune wanda ya kasance na wani makwabcinsu ne ya ce su zauna kyauta. Bayan gama takabarta ne da kwana 2 mijin Ladidi ya fito yana son ta, sam taƙi don ta san wahalar da matansa ke sha a gidan shi, ga uban ɗiyoyi kowa da uwarsa, wasu sun fita daga gidan. Ganin ta ƙi amincewa suka fara mata barazanar amsar 'ya'yanta shi da ƙaninsa Auwalu wanda marigayi mijinta ke bimawa. Nan ma ta ƙi amincewa, don haka suka takura mata matuƙa, ba ta da kataɓus a ƙauyen. Da yawa mutane na tausaya ma Laure, suna son taimaka ma rayuwarta, amma suna tsoron jidalin Malam Habu da ƙaninsa don ba kirki ne da su ba.
Gafarin ku dai, Dije ta faɗi tun a cikin zauren gidan tun kafin a mata izini ta hankaɗo cikin gidan tana faɗin, ko Ladin bata nan ne?
Fitowar Ladidi, zani na ƙoƙarin kwancewa, ta ce, "Gani inna, ina za ni ke kuwa da ranan nan?" "Au, to na sani tunda kafar ki bata tsugunnawa waje guda." Ladidi ta ce, "Lallai duniya inda ranka ka sha kallo. Wai kura za ta ciwo kare maye? Yo duk ƙauyen nan uban waye ya kai ki gantal?" Rufe mata baki Dije ta yi ganin gulman kishiyoyin Ladidi sun fara fitowa a yi a gaban idanunsu. Jan hannun Ladidi ta yi suka faɗa ɗakin ta bayan ta zuba musu harara. Zaunawa ta yi bakin gadon Ladidi da ke ta tashin zarnin fitsari haɗe da na kayan dauɗa. "Kin ga ba abin da ya kawo ni kenan ba." Nan ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa ma Ladidi har da ƙari. Tafa hannuwa Ladidi ta yi tana sallallami, kai ka ce wani mugun abu ne Laure ta yi. Tab, ai kuwa kamar malam ya ji, ni dama tun da na ga ta ƙi aure na san da mummunan ƙuduri a ranta. To kin ji dai, don haka sai ya ɗau mataki. Muryar Malam Habu suka je yana kwaɗa ma Ladidi kira haɗe da faɗin, "Me ke faruwa ne Ladidi? Wannan salati kamar an ce miki gagawar Audu Bori ya faɗi." Yana ɗaga labulen ɗakin ta yake faɗin hakan. Haɗe fuska ta yi jin zai ci mutuncin ubanta, baki a zumbure ta ce, "Agwara ni sana'ar bori yake yi, wanda nasa uban ya mutu yana sai da kalwafa." A fusace Malam Habu ya shigo ɗakin ya ce, "Ashe baki da mutunci Ladi, ban sani ba." Zumbura bakinta ta yi kamar shantu ta ce, "Au, yau ka sani? To ai uba bai fi uba ba, ka ji ko?" Ganin za su kaure da faɗa ya sa Dije ba Malam haƙuri da ke masifa wanda bakinsa har kumfa yake fitarwa. Shaida masa abin da ta ji Laure da Tuluwa na zanta ta yi, aiko nan ya ƙara hawa ya fice daga gidan baki ɗaya zuwa gidan Auwalu ƙaninsa. Idan ba su da iko akan Laure, ai suna da shi akan ɗiyoyinta ko? Ko da Inna Laure ta sanar da Maryam, tsalle suka fara suna murna. Dan tun tana ƙanƙanuwarta da Karime wata 'yar ajinsu ta je birni gidan yayarta hutu ta dawo ta yi ta ba su labarin birni. Shi yasa yanzu duk murna ta kama ta sosai. Tun kafin kwanakin su ya cika sun gama kimtsa kayan su tsab waje guda. Yau saura kwana 10 cif Tuluwa ta dawo su tafi, har lalle Maryam ta yi musu ita da Kausar. Dariya kawai Inna Laure ta yi ganin ɗokin da suke yi yawa. Wajen ƙarfe 2 ta ji ana kwaɗa sallama daga bakin zaure, cike da mamaki ta miƙe don rabon da ta ji sallama irin haka ta manta. Zani ta ja kan ƙofa ta yi lulluɓi da shi ta yi zauren gidan. Gabanta ne ya faɗi ganin Malam Habu tsaye a zauren gidan fuskarsa a haɗe yana mazurai, hakan ya sanya mata jiki don sam ba ta ƙaunar jidali a rayuwarta. "Au, ashe malam ne," ta faɗi tana gyara lulluɓinta. "An wuni lafiya?" ta faɗi cike da girmamawa a matsayinsa na yaya ga marigayi mijinta. Ƙara gyara tsayuwarsa yana faɗin, "Gashi kin gani ras da ni lafiya ƙalau. Ke Laure, ki fita daga ido na in rufe," ya faɗi idanunsa cike da masifa. Kallonsa ta yi ta ce, "Wani abun kuma aka ce na yi ban sani ba?" Ba tare da ya saurare ta ba ya ce, "Duk munafurcin da kike ƙulla na barin ƙauyen nan ya zo kunne na. Wato mu zaki maisar mutanen banza? Kin ƙi aure zaki tafi bariki ko? To baki isa ba. Saboda haka mun yanke hukunci, idan har zaki bar ƙauyen nan ba da 'ya'yan nan ba, ki tafi ke kaɗai tunda ba tare da su kika zo ba. Sannan na gaji da ganin Mairo haka. Ke wato kin ɗaure mata gaba ta yi boko koko? To ki saurare ni da kyau, daga yau ta gama shi aure za mu haɗa ta da Jamilu, dan na gaji da zagi da ake kan cewar na kasa kulawa da marayu. Duk sakonninta sun yi aure, ita ta gandame babu mashinshini." Dagoganta Laure ta yi cike da ɓacin rai ta ce, "Wani Jamilin malam kake faɗi? Kar dai na baban su Auwalu. Ras shi fa kin ma sa'a zai taimaka wa ɗiyar taki, wa zai yi auren ta gandandan? Ina ji bara ta cika shekara 16 ko?" Goge hawayenta Inna Laure ta yi cike da ɓacin rai ta ce, "Ɗiyata ba za ta auri mashayi ba kuma ɓarawo. Gaskiya ka dai nemo wani ba Jamilu ba." Gyaɗa kai kawai Malam Habu yana faɗin, "To za mu gani." Ya kaɗa rigarsa ya fice daga gidan. Ɗaki ta shiga ta fashe da kuka tana Allah wadai da halin dangin mijin nata. Sai dai san ba za ta bari su aura ma ɗiyarta aure da Jamilu ba, wanda babu abin da ya sani sai sata da shaye-shaye. Jin sallamar su Maryam ya sa ta saurin goge hawayenta tana sakin ajiyar zuciya. Kallo ɗaya Maryam ta yi ma innarta ta san tana cikin damuwa, musamman da Aliyu ya ishe ta da jidali ta kora shi waje. Da ƙyar ta iya makunin da ta zuba wa kurɓa uku, dan sam a rayuwarta ta ƙi jinin ta ga innarta cikin damuwa, amma ba ta da yanda za ta yi dan bata ga fuskar tambayar ta ba. A haka ta ɗaura sanwar dare zuciyarta babu daɗi. Inna Laure tana kula da halin da ɗiyarta ta shiga saboda rashin ganin walwalarta, sai ita ma kanta bata san amsar da za ta bata ba idan ta tambaye ta. Tuwon dawa ta musu miyar karkashi kamar yadda Inna Laure ta ce ta yi, sai dai ta ɗan saki ranta saboda ganin ɗiyarta ta damu ƙwarai da halin da take ciki. Har zuwa dare ƙullawa take da kwancewa, san ba za ta yarda da haɗa ɗiyarta da Jamilu ba wanda baya ganin kowa da gashi. Ajiyar zuciya ta saki a karo na barkatai tana kallon 'ya'yanta uku da Allah ya bata shimfiɗe ga yaloliyar katifar su.
Suna barci a kai. A hankali ta miƙe nan, gaba ɗaya kwanciyar ta ishe ta, dan barci ya ƙi zuwa. Tagumi ta yi, ƙwalla ta ciko idanuwanta cike da tausayin kanta. Miƙewa ta ta ɗauro alwala ta fara na filfili, tana kai kukanta ga Allah dan ko zai share mata hawaye. Limshe idanunta ta yi, hawaye na zubo mata daga idanun nata. Haka tana sake-sake har barci ya ɗauke ta mai nauyi cike da mafarkai barkatai. Cike da walwala Inna Laure ta tashi, zuciyarta wasai.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna
Bakin Tulu
na marubuciya Kausar Muhammad.
Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silove.
Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.